Sallallahu alaihi wasallam alaƙa ce ta ba yadda za a fahimci ɗaya sai da ɗaya. Alaƙa ce ta ba yadda za a yi imani da ɗaya sai an yi imani da ɗaya. Kamar yadda taken waɗannan laccoci tun farko aka faɗa, wato Alƙur'ani zalla ko bijirewa Alƙur'ani. Duk mutumin da ya ce shi Alƙur'ani kawai ya yi imani da shi, to tabbas ba ruwansa da hadisi, to tabbas ya bijirewa shi kansa Alƙur'ani. Kaɗan daga abin da ya bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala inda ya bayanin abu hadisi, a yi aiki da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da kalma ta'a ma kawai ta zo a cikin Alƙur'ani, ati'u Allah, man yuti Allah, sama da guda 30 a Qur'ani, wanda duk ya ce ba ruwansa da hadisi ya kauracewa, ya bijirewa, ya yi tawaye ga waɗannan ayoyi. Inda manzo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi koyi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, to shi ma wanda ya ce ba ruwansa da hadisi ya bijirewa wannan aya. Kai dai duk mutumin da ya ce ba ruwansa da hadisi, babu makawa ya bijirewa Alƙur'ani. Amma yan uwa a yi haƙuri, duk da laccar nan ta zo a ƙurarren lokaci, malam bai kai yadda yake so ba. A jerin gwanon waɗannan laccoci, lacca ta ƙarshe wacce za ta zo ita ce buƙatuwar mai tafsirin Alƙur'ani zuwa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wacce ko malamin tafsiri, malamin hadisi, malamin luga, Professor Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemo.
wasallam,
Saboda haka sai a tara, lacca ta ƙarshe za ta zo 5 ga watan 10 insha Allah. Shi zai wannan lacca. Sannan kuma duka waɗannan bayanai, ɗaliban ilimi ‘yan uwana, za a iya samun ƙarin bayani sosai da sosai a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Ya kawo misalai sosai ko su kangararrun takadaran da suke kin cewa ba za su bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisai, in suna da rabo, idan suka karanta waɗannan bayanai da Ibn al-Qayyim ya kawo masu cike da imani da zaburarwa, wallahi suna da rabon shirya za su shirya. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. A lokacin da ake gabatar da wannan lacca, Allah subhanahu wataala ya albarkace mu da halartar babanmu Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Abdullah, gashi ne yana zaune tare da mu, Allah ya kara masa lafiya. Can na hango Professor Muhammad Kabir, Allah ya kara masa lafiya shi ma. Sannan kuma akwai wani babban dakare wanda za mu bashi ko da minti 5 ne shi ma, wanda shi ma yana cikin wannan saha ta gwagwarmaya da takadarai ‘yan Kala Kato, ko ka ce masu addinin rusau, domin gaba ɗaya ba wani abin da suke in banda su rusa addinin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai na kuma kiransu da masu addinin rusau. Shine Malam Abubakar Mazan Ƙwarai. Malam Abubakar Mazan Ƙwarai, Allah ya saka masa alkhairi. Bayan Malam Lawan yayi ta'alikin sa minti 15 aka ce Malam Lawan zai, amma kuma malam ya ja lokaci sosai, ya ci sama da minti 5. To, amma dai malam a dubi yanayi na lokaci da yanayi na Malam Lawan, bismillah.
Insha Allah, a gurguje ina أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. صدق الله. Wato sau da dama idan irin waɗannan abubuwa suna faruwa na fitintinin ƙarshen zamani, mai imani sai ya ƙara imani. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana labarin sahabbai lokacin da jama'ar Ahzabu suka zo musu. Falamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Bayyana tatsine ko Kala Kato alamun min alamin nubuwa, alama ce daga cikin alamomi na gaskatar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi sun fitar da hadisi daga Al-Miqdam ibn Ma'adi Karib.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku sani ni an bani alqur'ani kuma an bani kwatankwacin sa tare da shi. Ala, ku saurara ku ji, yushiku rajulun shaba'anu ala arikatihi. Saura kiris za a yi wani lokaci da wani mutum zai zo ya kwanta shirin akan kujerarsa. Ba ku gan shi ba ku? Ya ƙulu, yana cewa da mutane, alaikum bi hadhal qur'an, ku dai ku yadda da iya alqur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahilluhu. Iya abin da kuka tadda a qur'ani na halal shi za ku yadda da shi a matsayin halal. Wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu. Iya abin da kuka samu a qur'ani na haram kadai shi za ku yadda da shi a matsayin haram. Sai maza Allah ya ce, wa inna ma harrama rasulullah kama harrama Allah. Ku saurara ku ji, lallai abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta ta fuskar haramci. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce, ala, ku saurara ku ji, la yahillu lakumul himarul ahli, jakin gida bai halatta ba ku ci. Wanda kamar yadda malam ya gaya mana a cikin karatu, yau ba mu ga suna cin jakin gida ba, kuma ba inda Qur'ani ya haramta shi. To me yasa ba sa ci? Wala kullu dhinabin min as-siba, haka nan dukkanin wata dabba wacce take da fiƙa daga cikin zakoki, ma'ana dangin dabbobin ƙasa masu farauta. Wala luqtatu mu'ahidin ko mu'ahadin illa ay yastaghniya anha sahibuha. Hakanan bai halatta ba a tsinci dukiyar kafirin amana, sai dai fa in an tabbatar yayar ne dan baya da buƙata. To wannan hadisi da ire-irensa, manzo Allah ya gaya mana dama wannan fitina za ta faru a ƙarshen zamani. Kuma abun al'ajabi, dan Allah madaukakin sarki ya dada gasgata abun, ya dada fito mana da shi fili, annabi bai ce ba a tsaye za ku ga yana yi, sai ya ce a zaune. Kuma gashi a zaunen yake yi, da shi da ire-irensa. To da farko cikin abubuwan da malam ya tattauna mana na alaƙoƙin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na farko mu sani sunna mislul qur'ani ce, ma'ana kamar qur'ani take ta fuskar halattawa da kuma me haramtawa da kuma sauran fuskoki da malamai suke bayani, wanda qur'anin ya nuna haka kuma hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. To fuska ta farko din, kasantuwar ta mislul qur'an, sunna kwatankwacin qur'ani ce. Sukan ce ai qur'ani ba shi da mislu, kwatankwaci, wanda wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Shi qur'ani ne da kansa ya tabbatar yana da mislu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ba wata aya da za mu shafe ko mu mantar da kai karanta ta, face sai mun zo da wacce ta fita ko kwatankwacinta. Ashe kenan aya tana da me? Kwatankwaci, misl. Allah bai kore Qur'ani misl ba, shi yasa manzo Allah ya ce utitul qur'an wa misluhu ma'ahu, an bani qur'ani da kwatankwacin sa. Sunna ita ce kwatankwacin sa. Cewa sunna kwatankwacin alqur'ani ne ba ana nufin cewa sunna qur'ani bace, a'a, amma kwatankwacin qur'ani ce. To sai ka nemi fassarar ta yaya ta zama kwatankwacin alqur'ani a wajen malamai, sai su maka bayani. Na biyu, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiranta da suna hadisi, ko shine sunan da tafi shahara da shi. Ko ka ce sunna ko ka ce hadith, zaka ga ta'arifin su guda ne a wajen malamai. To qur'ani ma hadisi ne, kuma qur'anin ne ya ce wa maganganun annabi kuma su ma hadisi ne. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya. To sannan sai kuma Qur'ani ya ce wa idza sarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa. Lokacin da annabi yayi kuskus da wasu shashin matansa na hadisi. Kaga maganar annabi hadisi ce, Qur'ani ma hadisi ne. To kaga ko ta nan akwai alaka, akwai kamanceceniya. To sannan sukan ce a tunani irin nasu, wanda yana daga cikin sunayen da malamai sukan yi gyara dangane da sunayen da su waɗannan mutane ake gaya musu ko suke gaya wa kansu. Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka masa da alkhairi, Ya yi rubutu Qur'ani zalla ko bijirewa Alqur'ani ko sunna. To kaga irin waɗannan sunayen, daga ciki akwai sunan da mutane suke kuskure, sai su ce musu Qur'aniyun, nisbatun ila Alqur'an. Mana kamar yadda suke cewa kansu da yaren Hausa ƴan Qur'ani zalla, wannan sunan bai dace da su ba. A'a, aqlaniyun, waɗanda suke gabatar da hankalinsu akan nassin Alqur'ani, domin tankwara Qur'anin suke sai ya bi hankalinsu. To da haka wannan yana daga cikin kuskuren da suke yi ko ake yi a madadinsu a rashin sani, duk da dai cewa hakika malamai sun yi rubuce-rubuce kuma sun gaya musu wannan suna, amma dai ya kamata a duba wannan suna, bai kamata su zama qur'aniyun ba, a'a, aqlaniyun, allazina yuqaddimuna al-aqla 'ala an-naqli. To da haka cikin wannan shubhar sukan ce wai shi Qur'ani littafi ne a sauke ya sauka a dunkule, kai har ma wai kafirai sun taɓa ganin sa a hannun Annabi yana karantawa. Daga cikin hujjojinsu, ai Allah ya ce da shi zalikal kitabu la raiba fi, wannan littafin babu shakka a cikin sa. To sannan sai suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ɗauke shi yana karantawa, da haka haka kafiran Makka ma suka gani. Wa qalu asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Tatsuniyar mutanen farko ne wai da Annabi ya tattara ya rubuta. To a nan ba sa bambance maganar Allah da ma maganar kafirai. Qur'ani shi da kansa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya karatu ba kuma ya rubutu. Da kwa yayi ɗaya daga cikin waɗannan, to maganar da kafiran suka gaya masa cewa ya rubuta za ta kama shi. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Sai ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Da haka Qur'ani ba rubutaccen littafi ba ne har Annabi ya bar duniya, babu shi a rubuce bi kamilihi fi dukkatin wahida, tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa a cikin littafi guda a tattare har manzo Allah ya bar duniya, Qur'ani bai kasance haka ba. To haka ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta kasance ne mafi yawancinta a cikin kwakwalan sahabbai, wani bangarorinta ne aka rubuta. Sukan ce idan an ce da su sun yi wa hadisi tawaye don haka sun yi laifi, ai ba su suka fara ba, ai a hadisan ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya hana rubuta hadisai, ya ce duk abin da aka rubuta na hadisai a goge. To abin mamaki, yanzu wannan hadisin ya zama hujja a wajen ku? To wannan hadisin ɗaya ne, akwai hadisai da yawa wanda suka fi shi yawa a cikin littattafan da shi wannan hadisin yake, wanda su kuma suke cewa a rubuta. To me yasa kuka yarda da shashin littafi kuka kafircewa shashi? Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? Ko ku yadda duka ko ku bari duka. To sannan ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin fuskokin da Qur'ani ya alakantu da hadisi ko hadisi ya alakantu da Alqur'ani, kasantuwar Qur'ani wahayi, hadisi ma wahayi. Domin Qur'ani ne ya ce Annabi baya magana sai wahayi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahayi, baya faɗa son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa. Ma'ana maganganun Annabi wahayi ne. Mun ka sani cewa Annabi yana da maganganu nasa daban, kuma Qur'ani yana nan daban. Abin nufi shi Qur'ani maganar Allah ne, shi kuma manzo Allah yana da nasa maganganun. To hatta nasa maganganun Allah ya ce wahayi ne muka yi masa ya isar. Kaga kenan Qur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne da nassin Alqur'ani. Da Alqur'ani da hadisi dukkaninsu daga mabubbuga ɗaya suke. Yadda Qur'ani yake daga Allah, haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke daga Allah. Bambancin sai a tafi makaranta. Ba magana muke yanzu akan menene aujuhul farqi baina alquran wal hadis ba, amma abu ne rubutacce yana nan a makaranta. Amma Qur'ani ne ya tabbatar da cewa lallai shi Qur'ani wahayi ne kuma sunna ma wahayi ce. Da Qur'ani da hadisi dukkaninsu wajibin abi su ne, kuma Qur'anin ne ya faɗa. Domin duk ayoyin da suka ce abu Allah abu Annabi, ya nuna abu Allah abu Qur'ani, abu Annabi kuma abu me? Hadisai. In abu ɗaya ne to ba zai yi a jingina su a waje guda ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum.
Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kuma ku bi shugabanninku. Kaga ya nuna kowanne da'atuhu mustaqilla, da'atullahi mustaqilla wa da'atur rasul mustaqilla. Shi yasa ma malaman tafsiri suke cewa Allah sai ya maimaita fi'ilin ati'u, ati'u, ati'u Allah, kuma ya sake cewa wa ati'u rasula. Duk da wasu wajajen yana nuna da'ar sa din ita ce da'ar annabin, da'ar annabin ita ce. To amma dai koyaya akwai bambanci ta fuskar wahayi. Wahayin Qur'ani zalla daga Allah ne, wahayin hadisi daga Allah ne ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana shi Qur'ani da lafazinsa da ma'anarsa daga Allah ne, amma ita sunna ma'anarta daga Allah, lafazinta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan wata hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala da balaga ta Qur'ani, da Allah ya ce zai kare, ku ƙara samu, da Allah ya ce zai kare, a'a, Allah ba ce zai kare Qur'ani ba, ce zai kare zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikir kuma mu za mu kare shi. Zikiru lafzun ne mushtarak, lafzi ne mai ɗaukar sama da ma'ana ɗaya. Qur'ani ya tabbatar da haka. Ba kalma, ma'ana kalmar zikiru ma'anarta ba ɗaya bace, tana da ma'anoni da yawa. Bari mu gwada kaɗan daga ciki. Yana daga cikin ma'anonin zikiru shine Qur'ani. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, sai ce wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Kaga wannan Qur'ani ake nufi kai tsaye, an gane ko? To haka nan kalmar zikiru tana zuwa da ma'anar hudubar annabi ta juma'a. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillah. Zikrillah ana nufin hudubar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta juma'a, da an kira sallah a bar ciniki, a bar komai, a tafi. Sannan zikiru yana zuwa bi ma'anar sharaf, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun wa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. To duk waɗannan sai Allah ya dunkule su sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da zikiru, mu za mu kare shi. Kaga maganganun annabi zikiri ne, Qur'ani zikiri ne, sai Allah ya ce duk zan kare su. Da Allah Qur'ani kadai yake nufi sai ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun. Shi yasa hanyar da Allah ya bi ya tsare Qur'ani taro da taro ita yake tsare sunna da ita. Allah ya tsare Qur'ani ta hanyar rubuta shi, ya tsare sunna ta hanyar rubuta ta, ya tsare Qur'ani ta hanyar zaratan mahaddata na Alqur'ani, ya tsare sunna ta hanyar zaratan hafizai na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka yana daga cikin abin da yake wajibi mu fahimta shine power da Qur'ani yake da ita ta fuskar wajabtawa da halattawa da haramtawa. To irin wannan power sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama take da ita, tare da fifikon da Qur'ani yake da shi ta fuskokin da malamai suka yi bayani wanda ba za mu shiga cikin su ba a yanzu. Qur'ani shi ya ce ai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da'a. Ta yaya za ka kai wa Annabi da'a alhalin annabin bai yi komai ba? Yanzu su a wajen ƴan ƙalaƙato annabi fa bai taɓa cewa komai ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa aikata komai ba, bai taɓa faɗa komai ba tasa nasa na kansa, bai taɓa halatta komai ba, bai taɓa haramta komai ba nasa na kansa. To yanzu kaga suna tuhumar Qur'ani ya ce ayi abin da babu shi, abin da ba zai yi ba. Qur'ani kuma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle akwai kyakkyawan abun koyi gare ku cikin rayuwar annabi. To su sun ce bai yi ba rayuwar, bai faɗi wata magana tasa ba. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga. Wai kawai annabi da Qur'ani yake wa'azi. Wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kawai to shi annabi yana wa'azi da Qur'ani, ma'ana yana jan bakin baya fassara, amma kai kuma yanzu kana ja kana fassara. Shi kuma annabin shi aka ce litubayyana, shi bai yi bayanin ba, amma kuma kai yanzu kana bayani. Kaɗan daga cikin misalai wanda za su nuna muku baragada da shirme na waɗannan mutanen, wanda daman Allah ya gaya mana fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Ijunansu ko kun san cewa akwai waɗanda a cikin su ba su yarda da sallah ba?
Suka ce sallah da wannan sallar da mutane suke yi a yau ba ita Qur'ani yake nufi da sallah ba. Kuma har muƙabala suke i junansu. Su waɗanda suka ce sallah da ma'anarta kawai ta luga ta zo shine addu'a. Suka ce ai kuskuren waɗanda suke da'awar Qur'ani zalla kuma suke sallah irin ta mutane, sun matsa dai cewa dole sai sun fito da irin sallar mutane daga Qur'ani, kuma babu ita. To da haka shi yasa yana daga cikin kwanar da ake matse su a zo bayanin sallah. Yana daga cikin kwanar da ake sa ɗan tatsi ne a matse shi ya jikata shine a shiga matsalar sallah. Domin shi titiɓiri an yi bidiyon sa, gashi liman yana sallah kuma ya tsaya a gaba. A ina Qur'ani ya ce liman ya shiga gaba? Kuma ga mamu sun yi sahu a bayansa, kuma har da ƙabalu, kuma har da sami Allahu liman hamidahu. To duk wannan ina suke a Qur'ani? Kuma ma har da ladan, ladan yana samma'awa, yana jiyar da mutane, duk wannan babu shi a Qur'ani. To shi yasa idan ka bar su ijunan su kadai, wallahi ba su isa ba su tafi yadda suka ce za su tafi, domin tafiyar ba za ta yi ba. Wani zai ce eh ne, wani ya ce a'a, wani ya ce akwai, wani ya ce babu. Yana daga cikin misalansu na cin karo wanda malam ya mana ishara a cikin bayani, maganar zakka. Qur'ani ya ce ai zakka, ai zakka, kuma Qur'ani akwai inda yake cewa zakka kuma ba magana kuɗi yake ba, akwai inda yake cewa zakka kuma a ce magana kuɗi yake. To ya zami mu bambance tsakanin wacce ce wacce ce? Ubangiji ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Mana ita kanta zuciya ane mata zakka. To ya ake zakka zuciya? Zuwa za a fede a yanka a dan bayar? Izhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. Mana Qur'ani ya ce fir'auna ma yayi zakka, kenan zakka har arna ma, ba sai musulmi ba kadai. Yana daga cikin gaɓoɓin da suke ba da mamaki na waɗannan mutane shine idan an zo magana akan ibada aikin hajji. Sau da dama mun gani a social media sukan je aikin hajji ko umara kuma su cire kayansu su ma su sa harami. Ina Qur'ani ya ce a sa harami? Sukan je su yi tsayuwar Arfa, a ina Qur'ani ya ce a tsaya a Arfa? Ba inda Qur'ani ya ce a tsaya a Arfa. Kai ma a ina Qur'ani ya ce a yi aikin hajji a watan Zulhajji? Kawai ce yi alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. To su waye su? In ka ce mana Zulhajji sai ka kawo mana aya Qur'ani, in ka ce Shawwal sai ka kawo mana aya Qur'ani, in ka ce Zulqa'da sai ka kawo mana aya Qur'ani, kuma babu. Yanzu idan ni na tafi na je na aikin hajji na a Ramadan, kai wanda ka ce da Qur'ani zalla ka yadda, kana da damar ka kuskurantar da ni? Amma abin da za su ce maka sai su ce to ai duk ibadojin aikin hajji da sallah gadar su aka yi. Ayya, ai ita ce sunnar dai, gadar su aka yi, ai ita ce. To waye gada? Na san kun ji tattaunawar Kibla FM da wancan, shikenan. Mai Kibla FM ya ce masa, wai yaya ake sallah? Ka fitan min da sallah daga Qur'ani. Sai ce a'a, ai ita sallah annabi yana da almajirai waɗanda suka gan shi yana sallah. Domin Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka warka'u ma'ar raki'in wa tawakkal 'alal azizir rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. To akwai sajidina din, su ne mamun annabi da suka yi sallah tare da shi. Ce a to ai an fita daga Qur'ani kuma, ai abun magana kenan. Ma'ana ka yadda duk abin da Allah ya ce annabi yayi yayi, kuma wasu sun gani, kuma su suka ɗauko suka kawo labarin. Kaga iya nan an gama magana. To haka nan abu na ƙarshe ƙarshen nan da ya bayyana shine abin da shi titibiri yayi, abin da yake faɗa wai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani yake. Sai zo fassara ayat cikin suratul Nahl, wa laqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim. Babu lokaci da mun sa kun ji barnar da yayi. A gurguje abin da yake sai ya ce wai sab'an minal mathani, Ita ce suratul Fatiha. Abin da yasa ta zama sab'an minal masani saboda ana yawan karanta ta. A ina Qur'ani ya kira sab'an minal masani da Fatiha? Tun daga Fatiha zuwa nasu babu inda Qur'ani ya kira Fatiha da sunan sab'ul masani. Wannan bayanin a hadisi aka same shi. Kuma cewa ana yawan karanta Fatiha a sallah, a ina Qur'ani ya faɗa? Ba inda Qur'ani ya ce a karanta Fatiha a sallah. In za su yi aiki da Qur'ani zalla, to karatun Fatiha kullun a sallah kuskure ne, don Qur'ani bai ce ba. Abinda Qur'ani ya ce kawai faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sawaka. Da haka yanzu ka zo karatun sallah ka gabatar da Fatiha akan sura, in dai kai dan Qur'ani zalla ne, to ka karyata Qur'ani ko kayi abin da babu shi a Qur'ani. Yin kullum Fatiha a farko a biyo da sura, wannan sunna ce ta zo da shi, a hadisi aka samu, amma ba a Qur'ani aka samu ba. Kuma ita kanta Fatihar a fara karanta ta tun daga farko a kai ta har ƙarshe, wannan a sunna ne. In ma ka ce a Qur'ani ai ma ta yassar Fatiha tana ciki, to kai ta ƙarshe kuma fa. Yanzu da zan zo in karanta Fatiha aya biyu kaɗai in yi ruku'u in ɗaga, in dai a zahirin Qur'ani ne na karanta ma ta yassara. Amma ko su ba haka suke sallah ba, in sun ɗau Fatiha sai sun dire, kuma kullum a kowace sallah, kuma ita ce a farko sannan sura. To wannan jerawar da lazimta kullun ai Fatihar, ina yake a Qur'ani? Babu shi a Qur'ani, sai a sunna. To sannan sai ya ce wai saba'an minal masani, cikin ma'anoninta wai akwai kwanakin mako, saboda kullun suna maimaita: Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, kuma Asabar. Kaga saba'u ne, guda bakwai ne, wai kuma suna maimaita. Kash, kai co. Kullun uzurin da nake masa, wallahi babu abin da bai fahimta ba kamar Qur'ani, kuma babu abin da yake wa hawan kawara kamar Qur'ani. Kwata kwata bai fahimci Qur'ani ba. Idan ana magana Qur'ani, zaka ga Qur'ani yayi gabas yayi yamma. Yanzu cewa wala qad atainaka, haqiqa mun baka, sai ce sab'an minal masani, kwanakin mako. Shin kan a haifi annabi babu kwanakin mako? Maza Allah shi ya fara zuwa da kwanakin mako, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata? Kafin sa babu shi? To kuma Allah ya ce kai muka ba, ya nuna kafin sa wannan abin ba a ba kuwa ba. To in ba ka ce kwanakin mako ne, su kafin annabi akwai su. Haka kaga kwata kwata ba magana kwanakin mako a cikin sababul masani. To haka ire-iren waɗannan abubuwa da yawa da zaka ga yana ta yi na bankaura da sunan wai yana kiran mutane zuwa ga da'awar Qur'ani. Ya ƴan uwa, wannan da'awar Qur'ani da kuke gani anguli ne da kan zabo, kura ce da fata akuya. Jami'an tsaro sun sani, ba muna gaya musu ba ne dan su sani, dan mun san sun fi mu sani. Da'awar tatsine ce a sabuwar kama. Ɗaya daga cikin su ya faɗa, duk wani wanda yake da'awar Qur'ani zalla in ya soki Marwa Mai Tatsine, to ba ɗan uwa ba ne, ɗan uba ne. Najeriya ta san waye Mai Tatsine. Duk wanda yake da shekaru ya san meye Mai Tatsine. Ko kun san cewa mutanen nan sun zo garin nan wata unguwa suna siyan gidaje? Jami'an tsaro ne suka sanar da mu. Sun samu wata unguwa daga cikin unguwanni suna siyan gidaje. Me za su yi da gidajen, Allah shi ya bar kansa sani. Amma dai an san cewa masu da'awar tatsine ce, ‘'yan tatsine ne. Bayan wannan, babban abin da dukkanin mai hankali zai lura da shi shine, idan mutumin nan ya yi magana ƙwaya ɗaya, idan ka bi waɗanda suke bin sa, za ka ga cikin mafi yawansu akwai Kiristoci arna. Mafi yawan waɗanda suke yaba masa, suke yaɗa abubuwansa, su ne Kiristoci arna. Kuma dukkanin wani abin da zai tsokani musulmi, ya tsokani musulunci, wanda arna suke so, zaka ga shi yake yi. Yanzu cikin abubuwan da ya yi a satin nan da suka wuce, akwai magana akan cewa yawan haihuwa ita take haifar da matsala. Wal iyazu billah, cikin abin da ya faɗa sai ce ba ku ga gidan Annabi Yaqubu yawan ƴaƴa ne ya haifar masa da matsala ba? Ƴaƴan Annabi Yaqub wai su suka haifar masa da matsala. Duk rikice rikitar da aka yi tsakanin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, ai yawan ƴaƴa ya jawo. Wanda a yaren duniya ba ma saɓani da cewa a haifi ‘ya'ya a yi musu tarbiyya, amma a haifi ‘ya'ya a yar, wannan ba wani mai hankali da ya yarda da shi.
Wannan yana daga cikin kurakuranmu a ƙasar Hausa wanda dole mu dawo mu gyara su. Amma cewa haihuwa matsala ce, a'a, rashin tarbiyya ita ce matsala. Yau China a duniya, masana suna cewa da za a kwashe kayan China daga America, America rushewa za ta, ba za ta iya rayuwa ba China ba. China tun a 2016, in ban kuskure ba, lissafin population na mutanen China biliyan 1 da miliyan 700 ne. Biliyan 1 da miliyan 700 ne. Ma'ana ko 'yan kan ƙarshen mu a Najeriya ba mu kai ba. Domin duk rikita-rikitar da ake a Najeriya, magana ake na mu miliyan 200 ne zuwa miliyan 300. Ba mu kai ɗaya bisa biyar ɗin China ba. Amma ba wanda zaka je yana aibata wa China yawa, sai ma alfahari da take da me yawanta. Ku kalli India. India suna da yawan gaske, amma da yake yawa ne wanda yake ba taron tsintsiya ba shara ba, ba za ka taɓa jin ana aibata musu ba. Da haka mu kuskuren mu ko kuskuren wasu daga cikin mu haihuwa siyar, inda wannan yake magana akai ba matsala. Amma fa idan ka ji ana maganar rage haihuwa a Najeriya, to so ake yi a tsokani musulmai, so ake a tsokani musulunci. Kamar in ka ji ana maganar haƙƙin mata ne, haƙƙin aure, haƙƙin ƴaƴa, tsokanin musulunci ake. To da haka wannan duk yana daga cikin wasu ajandoji na maƙiyanmu da shi wancan mutumin yake aiki da su. Yana daga cikin kalmomin da yake yawan jifan Ahlus sunna da shi, kalmar ta'adda, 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 wanda shi bai taɓa fitowa ya aibata Maitatsine ba, bai taɓa fitowa ya ce Maitatsine abin da ya kuskure ba ne, bal wanda suke tare ne ya fito ya faɗi wannan magana cewa a cikinsu duk wanda ya ce Maitatsine ya yi kuskure to ɗan uba ne ba ɗan uwa ba ne ba. Kuma suna da aƙidar cewa Maitatsine zaluntarsa gwamnatin Najeriya ta yi. Shin wannan shi kuma zaman lafiya ne? Maitatsine zaman lafiya ya zo da shi? Ahlus sunna ko ya sani, idan zaka zarge su da maganar Boko Haram, zalunta su kai. Domin babu wanda ya yaƙi Boko Haram yake kan yaƙarta kamar Ahlus sunna. Kai yanzu ma wani a Najeriya wai ya fito yana jifan Ahlus sunna da maganar Boko Haram, ai ya nuna bagidaje ne a duniya. Hillary Clinton ta fito ta faɗa cewa su suka asasa Boko Haram. Kwanan nan USAID, asusun da aka Donald Trump ya rufe na Amerika, cikin ayyukan da asusun yake taimakawa akwai Boko Haram. Bincike ne ya faɗa, duk an yaɗa a duniya, amma ka fito kana zalunta wasu mazlumai, kana cewa wai su ne suka zo da Boko Haram. Boko Haram ɗin nan sun fito sun ce malam wane, malam wane su suka kashe shi, duk Ahlus sunna ne. To da haka dai ya ƴan uwa masu albarka, musamman ƴan uwa na ɗaliban ilimi, yana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen magance wannan matsala shine zage dantse wajen yaɗa da'awar musulunci, da'awa ta gaskiya. An yi rashin sa'a, iyayenmu alarammomi masu karatun Alƙur'ani a tsangaya, tuntuni Bature ya gane cewa su ne hasken al'umman nan. To sai ƙoƙari ya ja su baya tun farko farkon shigowarsa, ya kai su baya. Mutum zai haddace Alƙur'ani, amma a yaren Bature illiterate ne shi, jahili ne. Ya haddace ya rubuta, amma jahili ne. Saboda me? Saboda bai iya baƙin boko ba, baya turanci. An mai da su baya. Za a gina makarantu na gwamnati, a taskace yara, a ba su abinci a boarding, amma 'yan makarantar allo su ma 'yan ƙasa ne, su ma al'umma tana amfani da su, amma ba su da wani kaso a cikin haƙƙin gwamnati. To shi yasa maƙiyanmu in suna so su yaƙe mu, za su yi amfani da irin waɗannan. Shi yasa za ku ga a yau cikin mafi yawan waɗanda suke bin wannan tunani, za ku ga galibinsu almajiran Alƙur'ani ne na tsangaya, na tsangaya. To da haka ba abokan gabanmu ba ne, ƴan uwanmu ne. Wani daga cikinsu ya kira ni yake mamaki, ya ce, "Malam, dan Allah ku rinka tunawa da mu, mu Ahlus sunna ne kuma mu ƴan tsangaya ne." Ya ce, "Mamaki nake, na taɓa jin ka ce kai ma ɗan tsangaya ne." Ya ce, "Ƙwarai, ni ma makarantar allo na yi." Saboda kun san ya yaɗa wata guba da yake cewa in dai kaga wai ɗan tsangaya a cikin Izala, a tafiyar sunna, wai yana da bakin malami ko bakin iyaye. Yanzu duk su Alarama Yahuza Bauchi, su Alarama Nasiru Gwandu, su Alarama Adam, su Alarama kaza kaza kaza, duk wannan bakin iyaye ne da su. To madalla da irin wannan bakin iyayen da za a haddace Qur'ani da shi.
Abu na biyu, ya ƴan uwa masu albarka, lallai ne mu karanta Alƙur'ani karatu na tadabburi. Kullum ina faɗa ina nanatawa, wallahi shubuhar ƴan Kala Kato ba ta buƙatar zurfin karatu in dai mutum yana da alaƙa da Ƙur'ani mai kyau. Ba wata shubuha da za su kawo ta face Ƙur'ani ya gama warware ta. To da haka lalle mu kusanci Alƙur'ani, mu rinka karanta shi karantawa ta tadabburi, karantawa ta neman fahimta, mu rinka tambayar malamai. Imamu Mujahid ya ce sauka 30 ne a gaban Abdullahi ɗan Abbas ta Ƙur'ani. Duk aya in na karanta sai na tsayar da shi, na tambaye shi, yayi mun fassara, na riƙe, sannan in wuce. To kaga inda irin su Mujahid yau suna duniya, wani zai zo da fitsara cewa wai shi masanin Qur'ani ne ya shegantaka. To da haka mu yi ƙoƙari mu kwatanta wajen yin irin waɗannan abubuwa. To sannan muna kira ga gwamnati, lallai tsarin da da gwamnati ta ɗauko a lokacin Jonathan na shigo da tsarin tsangaya cikin al'amuran gwamnati a tafi da su, wallahi ‘yan arewa aka yi wa gata ba kaɗan ba, domin matsalar karatun Ƙur'ani a arewa take, kuma baiwa ce Allah ya mana. Duk duniya ba inda ake da mahaddatan Ƙur'ani kamar arewacin Najeriya. Ko ƙasar Saudi Arabia da aka sauka da Ƙur'ani a can, ba su yawan mahaddatan da ake da su a arewacin Najeriya. Duk mutumin da ya tsaya ya haddace Ƙur'ani a tsari irin na makarantar allo, jarumi ne ba na wasa ba. Haka ya kamata gwamnati ta gane waɗannan mutanen ba abin a watsar ba ne, musamman shugabanni 'yan arewa, gwamnoninmu na arewa. In kuka ƙi da su za a rusa arewa. Boko Haram su aka yi hadafi. Allah kaɗai ya san adadin mahaddatan da aka rusa a sanadiyar faɗin Boko Haram. Da wanda suka bi tafiyar da wanda ba su bi tafiyar ba, amma da yake an san Maiduguri garin abin ne, aka biyo aka nike su, dama abin da ake so kenan. Da haka wannan ma wata tafiya ce makamanciyar waccan ta biyo baya don ta kishin abin da waccan bata gama da shi ba. To sannan su kuma iyayenmu alarammomi, tare da dukkanin girmamawa, mun sani akwai tsama tsakanin malaman ilimi da malaman Qur'ani. Duk wanda ya biyo hanyar karatun allo ko karatun zaure na gaske ya san akwai tsama. Shi malamin allo, alaramma, asali a ƙasar Hausa shine malami kafin karatun ilimi ya zo. Shi yake karantar da allo, ya yi limancin sallah, a kawo masa kaza ya yanka, ya yi limancin gawa. Duk shi yake wannan. Ana nan sai malaman ilimi suka zo, sai suka yi masa juyin mulki. To tun daga nan sai aka samu tsama. Kuma sai ka samu a wasu lokuta malaman ilimi babu tilawa. To shi alaramma sai yake ganin waɗannan ci ma zaune ne, korar Ƙur'ani ce, haka yake ce musu. To dole ne malamai sai sun ɗinke wannan gap ɗin da ke tsakani. Lalle alarammomin nan a ja su a jika, suna da martaba, suna da ƙima, domin shi titiɓiri ai abin da yake musu kenan. Ba wai ka ce za ka ba wa mutum abin duniya ba, duk mutumin da za ka ba shi abin duniya don yayi wani abu, to ba inda abin zai ji. Domin daidai kuɗinka ne daidai shagalinka. Idan ka daina bayarwa kuma ba za a yi ba, no work no pay. To amma a ja su a nuna musu kimar da Allah ya ba su ta Alƙur'ani. Dan ka karanta Alƙur'ani kaɗai ka iya baƙin, to fa ba aikin ya ƙare ba, akwai sauran aiki. Domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Mun saukar da wannan littafi ne, mun sa masa albarka, amma fa dan ai tintintini game da ayoyinsa. To ba yadda za a ka kai ga marhalatu tadabbur, kana fahimtar me Qur'ani yake cewa, alhalin baka ma san me lafazin yake faɗa ba. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, waɗannan mutane lallai ko shakka babu suna da shubuhohi, amma shubuhohin ba ma kamar yadda kuke tsammani ba ne ba. Amma tare da haka lallai lallai malamai suna da jan aiki, jan aiki na su daɗa zagewa wajen su karantar da al'umma, a wayewa da al'umma kai. Ɗaliban ilimi, kuna da jan aiki, kar ku ɗauka cewa da'awa kawai ta malamai ce. Lallai ne ku rinka kaiwa kuna komowa wajen isar da saƙon da malamai suke karantarwa a masallatai da sauransu, kuma ku rinka tattaunawa da abokanku. To da wannan ne idan mun yi iyayenmu, mu sani wallahi wannan addini na Allah ne, shi zai taimaki kayansa. Duk wani ƙalubale da zai taso wa musulunci, duk yadda ya kai ga tayar maka da hankali da ɓata maka rai, ka yi iya abin da kake iyawa, amma wallahi ka sani wannan hasken ba zai dusashe ba. Manzo Allah ya faɗa ya ce la yutimmanna Allahu hadha al-amra Wallahi Allah ya yi alƙawari sai ya cika wannan al'amari, yana nufin musulunci. Kamar yadda Allah ya faɗa, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.